Aminu J Town ya alawadai da mutanen da suke zuwa wajen Sarkin Waƙa. Maryam Labarina ta haɗa faɗa da matan aure. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Aminu J Town, tura ta kai bango, inda ya fito yana alawadai da mutanen da suke zuwa wajen Naziru Sarkin Waƙa, inda ba komai ne dalilin da yasa ya fito ya wannan magana ba sai wannan magana dai da take yawo a social media na wani bawan Allah da ya tattaki zuwa wajen Sarkin Waƙa, inda ya tako tun daga jihar Lagos ya taho a ƙafa kuma ba tare da takalmi ba. To akan hakan ne dai wannan bidiyo na bawan Allah ya yamutsa hazo a TikTok, inda har ta kai ta kawo fa yanzu Aminu J Town ya fito ya tofa albarkacin bakinsa, inda yake magana akan cewar ai ya kamata abubuwan nan da mutane suke yi fa ya kamata su rage shi, domin kuwa fa wannan rainin wayo ne sannan kuma jahilci ne, cewar Aminu J Town. Masu sauraron mu, zan ne suka ku surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani wa idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Da zan baku shine duk mutumin da ya ƙara tattaki daga wani gari ya biyo daji wai dan ya nuna maka soyayya, ka ci gutsun uwarsa, in ya zo ka sa a ɗaure shi, ka sa ya yi gidan yarin tsawon lokaci. Wannan ba soyayya ba ce. Duk mutumin da zai bar garin iyayensa ya biyo daji ba takalmi ya yi tattaki da ƙafa ba don Allah ba, ba kuma don manzon Allah ba, don ya burge wani ya samu wani abun duniya, ƙarya yake, ba masoyinka ba ne wallahi tallahi. Zan ba ku simple misali akan abin da ya faru da Naziru Sarkin Waƙa. Wannan bawan Allah ya ta ce ya taso daga Lagos ya zo wajen Naziru. Naziru bai gayyace ka ba. Naziru bai da wata alaka da kai. Naziru bai ce ka zo ba. Hasali ma ba ma farin ciki zai yi yau a ce ka shigo daji ka biyo dan shi ba. Misali na farko da zan baku shine, yau idan ka taso daga wani gari dan ka zo wajen wani, can ka baro iyayenka da cewa za ka zo wajen wane ne, a hanya duk abin da ya same ka sai an alakanta wannan abin da kai. In ka mutu, ƙarshe bawan Allah bai san da zuwanka ba, bai da alaka da kai, bai ce ka zo ba, amma ƙarshe masifa ta dawo kansa, yana zaman zaman shi ka ja masa masifa. Ta wani ɓangaren duk wanda ya kalli abin ya san ma harka ce ta ana so a zubar maka da mutunci. Yanzu mutumin nan ya zo, bai kira ka ba, bai ce ka zo, bai gayyace ka ba, sun kama maka hotel. In wata kai a gefen titi ba matsalar su ba ne, ba su suka gayyace ka ba, aka kama maka hotel. Amma jama'a, bari ku ga abin da ya fara bani haushi ko kuma ya fara bani mamaki, ku gane wannan ba masoyi ba ne. Kai da kace masoyin Naziri ne, zaka iya ba da rayuwarka saboda shi, ka biyo hanya daga Lagos ka taho da kafa. Ya kamata ko Naziri bai baka ₦5 ba, kan mu ga alaman bakin ciki ko damuwa a tattare kai, saboda kayi ne dan soyayyan da take tsakaninka da shi. Amma don uwarka da ke dama business ne, kayi ne dan ka samu wani abu. Ku kalli lokacin da ake bashi kuɗi, abin da yake faɗa.
Yaushe ne za ka tafi?
Yau.
Yanzu ko?
In Allah ya yarda.
To ba matsala. A wannan ya sarki ya baka, ya ce a mota.
Na gode. Allah saka da alheri sarki. Na gode, na ga sabo. ₦200,000. ₦200,000, na gode. Allah saka da alheri.
Masha.
Kuna ganin maganar shi kun san babu appreciating a ciki. Kuna ganin maganar shi kun san shi dama business ɗinsa ya zo yi kuma buƙata bata biya ba. Saboda butuli ne kai. Inda da ka zo ya ce ba zai ganka ba, da yau duk Najeriya kun ja masa zagi. Ni babu ruwana da ra'ayin wai ina tare da a'a, an gaskiya ta zo kan kowa zan faɗa. Yau da Naziru ya ce ba zai ganka ba, da duk Najeriya an ja mai zagi, an ce bai san darajar masoyi ba. Alhali kuma shi bai kira ka ba, bai kuma da buƙatar mutum mahaukaci irin ka. Na biyu, Naziru ya ba da kuɗi ya ce a kai ka wai tashan mota. Ku kalli maganan da yake bayan an kai tashan mota, ya hau mota zai koma gida.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka umarce ni in kawo bakon Naziru Sarkin Waƙa mai suna Yusuf Abba Sisa da ya wakilta ni in kashi tasha in dora shi a mota. To Allah ya nufa.
Alhamdulillah, na gode Nazir Sarkin Waƙa, na ga saƙon ka, amma in Allah yadda akwai karo na biyu, ina nan da kai in Allah yadda akwai karo na biyu. Wannan ban ji daɗin wannan abun ba, don bayan mun fito gidan ka giyan nan har police station aka yi ne, amma ba komai, komai daga Allah ne. Yanzu dai.
Wato an kun fahimci gayan nan ba zai je ya shiryo wa Naziru ne. Irin a jira shi za a sha mamaki. Kun ga soyayya ta zama kiyayya. Allah ka mana tsari da irin wannan soyayya.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Maryam Labari na ta haɗa faɗa da matan aure bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a shi ne ke ta trending na wannan shahararrun 'yan TikTok ɗin nan kuma shahararrun 'yan Kannywood, wato Maryam Labari na da kuma Zahra Diamond. To fa a cikin wani talk show da suke gabatarwa fa Inda Maryam Labari Na ta yi wani subutul kalam, inda take magana akan cewar fa ita namiji bai isa ya aure ta ba ya zo ya dinga tila mata wanke-wanke da wankinsa, domin kuwa fa ita ba za ta iya ba. Sannan ta ƙara da cewa fa babu namijin da ya isa ya ɗauko ta daga gidansu tana cin pizza ya kawo ta ya haɗa ta da tuwon dawa. To akan wannan kalma da Maryam Labari Na ta faɗa, mutane suke ta alawadai da ita, inda har ta kai ta kawo wasu mutanen ma suke zagin babar Maryam Labari Na, inda suke cewa ai in dai babar ta bata ci tuwon dawa ba, to kakarta ta ci tuwon dawa. Masu sauraron mu, ba zan cika ku surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
In ka ce min idan na aure ki zaki min wanke wanke, I'm never going to marry you. Ni zan maka aure. I mean, ni zan maka wanke wanke ne
A matsayin kyautatawa da kuma cewar eh.
Ba wai duty na ba ne. Kin ga wanke wanke ba duty na ba ne.
It's not.
Girki ba duty na ba ne.
It's not.
Ba duty na. I'm just a caregiver. I turn your house into a home. Kin gane? But
Make me be the queen.
I am your princess. Idan ka aure ni, kai ne zaka kula da ni. You provide, kamar na ce last time, a man needs to be able to provide so that he can lead.
Just leave the princess rest.
And when he lead, he protects. Ni gaskiya ne, ni duk wannan magana babu abin da ne regretting faɗi akan shi. Don haka idan na maka wanke-wanke, na maka shara, na maka wanki, soyayya ce. That is my love language, ba wai duty na ba ne.
Ra'ayi ne da kuma kyautatawa na zamantakewa.
Sannan kuma ra'ayi ne kuma Alhamdulillah. Kai kuma a matsayinka na wanda yake so na, yake son ganin farin ciki na, like ina ganin idan akwai ta inda zaka rage min, sai ka ce to yar aiki ta dinga yin wanke wanke ko kuma a samu masu yin wanke wanke. It's like kana employing mutane, su ma suna samun aiki. Idan da a ce ana taimakon mutane haka, da the rate of unemployment da muke da shi a Nigeria da an samu ragi. Kin gane? So ni gaskiya to me ba duty na ba ne. Ba kuma duty namiji ne ya yi providing waɗanda za su yi wannan wanke-wanken. Ba dole ba ne sai ni na yi. Duty shi ne ya kula da ni. Duty shi ne ya yi providing duk abin da nake so. Ba wai sai lallai namiji mai kuɗi ba. But also ba za ka ɗauko ni daga gidanmu ina cin pizza ka ce sai lallai na zo na ci tuwon dawa ba. Sai dai idan dai ni ina so.
Idan kin samu tuwon dawa ma, please sai alhamdulillah.
To masha Allah, Fati, tun da mun ji daga bakin ki, Ubangiji Allah ya baki mai siya miki pizza da shawarma. Yanzu sai mu koma kanki.
Akan me kenan?
Sai question.
Wannan tambaya?
Yes, still tambayan ki dan zuba mana dan abin da ke ma zaki zuba mana.
Ni ba abin da zan zuba, saboda abin da zan faɗa ai gaskiya ɗaya ce, ta riga ta faɗe shi. Girki, wanke-wanke da sauransu da mata suke yi a gidajensu ba wai dole ba ne. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce matar aurenka abokiyar zaman ka ce, ba baiwar ka bace.
Sosai.
So we are not taking that. And if I'm a feminist because I said that,
Then you are.
With my full chest, thank you. And sai kuma wacce ce ma?
Ban yanzu kuma akan pressure na mutane. Kin ga na san ke you've been married, but na san still yanzu ana pressuring ɗinki akan ki koma ki yi aure.
Kina ji? Akwai yawancin mata da yawa, ko in ce yaran da wannan pressure ɗin da ake zuwa a yi ta yi ko na gida ko kuma na media yakan sa su je su yi auren. Saboda an ce i aure, i aure, i aure, sai su je su yi ba tare da sun san menene a cikin auren, me kuma real meaning ɗin auren. So waɗanda suke ina so ku daina. Ni dai ba wanda zai zo yanzu ya ce min in yi aure.
Shi sa muke da high rate of divorce.
Babu. So duk wanda zai zo ya rubuta min a comment ko meye, kawai zan kalla ne in wuce in na ga dama. Kin gane? But ku daina yi. Ku daina yi saboda kuna jefa rayuwar mutane da yawa a cikin matsala. Saboda wani shi ya riga ya fi kusan rayuwarsa akan cewar kar wani ya ce kaza a kaina. Kar wasu wani su ce kaza a kaina. So ka zo kana ta ce mishi je kai.
Sako zuwa ga matan da suke kallon shirin waɗannan ballagazazzun matan. Na rantse da girman Allah, ku tsaya ku natsu, ku riƙe mazajen ku da mutunci. Da kuke magana Maryam Labari Na kike kowa da kike magana bayan da za a yi cin pizza a gidanku, namiji ya zo ya ɗauko ki ya ɗaki da tuwon dawa. Idan ke baki ci tuwon dawa ba, kila babar ki ta ci tuwon dawa. Idan babar ki bata ci tuwon dawa ba, kila kakar ki ta ci tuwon dawa. Kuma sannan naɗin sarkin na yaushe? Kin manta lokacin da kike fim ɗin Ladidi, kila tuwon dawan ma a lokacin gagara ki yake yi. Yaushe kika samu ɗaukakar da har ke ce zaki zo kina koya wai ni Maryam ƙarshen duniya, wai yar bariki ce za ta koya ma matar aure wai yadda za ta zauna da mijinta? To bari na gaya muku wani abu.
Kun ga wa'annan halakakkun matan? Kun ga wa'annan matan? Rabin su halakakku ne. In kuka biye su, za ku je ku dinga kashe auren ku kuna fitowa bariki ba daɗi gare ta ba. Da daman su neman mijin aure suke yi sun gagara samu. Ku tsaya ku natsu, ku riƙe mazajen ku da mutunci. Ke kuma Zara Diamond mai zufan hammata da kike maganan cewar ba inda aka ce mace ta ma mijinta wanki. Mun ji babu inda aka ce mace ta ma mijinta wanki, amma ki sani wanki a gidan miji kyautatawa ne. Dama ba a ce wajibi ba ne ba, amma me ta ba yadda za a yi kina aure namiji talaka ba shi da kuɗi kuma ki ce ba za ki mai wanki ba? Idan ba ta musu wanki ba, ke uwarki za ta je ta musu wanki ko kuma ke ce za ki je ki musu wanki? Na rantse da girman Allah, ya kamata a ce gwamnati, kai ko da ma gwamnati ba ta ba, ya kamata malamanmu na addinin Musulunci ku fito ku taka ma matan nan barki. Ya kamata ma a ce gwamnati mata na haska wannan jakin dabban shirin da suke yi. Ke Maryam wayar ke ce ke da bakin ina cin pizza a gidanmu? A gidan ubanki yana da halin da zai dinga baki pizza kullum? Mamanki pizza ta ce tana yi a gidan miji har ta haife ku? Ni Maryam, to Allah ya kyauta. Bari na gaya muku, kaɗin ku fa dukan ku ƴaƴan talakawa ne, ƴan gidan Malam Shehu ne irin mu, duk ƴaƴan talakawa ne, ba ku da ko sisi, iyayen ku haka suka yi rayuwa babu ko sisi. Duk a cikin ku ba wadda babanta miliyan 1 ba ta ba shi sha'awa. Bari na gaya muku, idan da ku ƴaƴan masu kuɗi ne, ba za ku zo ku yi fim ba. Ai ƴaƴan masu kuɗi ba sa fim. Ai duk wadda ka gani a fim yar gidan Malam Shehu ce, yar gidan talaka ce irina. Ai ƴaƴan masu kuɗi ba sa fim. Na rantse da girman Allah, kaf a yan fim ba wadda babanta yake da naira miliyan 100 a akaunt ɗin shi. Kaf ɗin ku ƴan gidan Malam Shehu ne irin mu. Wai har ku ne ƴan bariki rikakkun ƴan iska. Ku fa maza fa ƴan Allah ne gatan ku fa, maza ƴan bariki ne gatan ku. Wai ku ne za ku zo ku koya ma matan aure yadda za su yi rayuwa da mazan su? To ku kuma matan auren da yake dabbobi ne irin su, ku biye su su kashe muku aure, ku dawo ku yanda suke ballagazanci a titi, kuma ku zo ku dora daga inda suka tsaya.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa Aminu J Town ya alawadai da mutanen da suke zuwa wajen Sarkin Waƙa bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Aminu J Town, ya fito yana alawadai da mutanen da suke zuwa wajen Naziru Sarkin Waƙa, inda ba komai ne dalilin da ya sa ya fito wannan faifan bidiyo sai dalilin wani bawan Allah da ya tattaki daga jihar Legas ya zo a kafa domin ya ga Naziru Sarkin Waƙa. Inda fa ba kaɗai Aminu J Town ba ne ya yi magana a kai, akwai wasu mutanen daban-daban, amma ba mu samu damar kawo muku su ba. Inda insha Allahu ku tara a na gaba, insha Allahu za mu kawo muku su. Sannan Aminu J Town ya ƙara da cewa fa mutanen da suke yin wannan fa ba fa burgewa ba ce, in ma za su daina su daina. Sannan kun ji cewa Maryam Labari Na ta ce ita fa mutum bai isa ya zo ya aure ta daga gidansu ba tana cin shawarma ya kai ta ya haɗa ta da tuwon dawa. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da karaɗe shafukan sada zumunta inda an shi ne ke trending na wannan baiwar Allah 'yar Kannywood, wato Maryam Labari Na, inda fa ta fito ta yi subutul kalam, inda ta magana akan cewar fa ita ba a isa a zo a aure ta a gidansu tana cin shawarma ba a kai ta a haɗa ta da tuwon dawa. To akan wannan kalma da Maryam Labari Na ta faɗa ne fa mutane suke ta alawadai da ita. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.